Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A Laraban nan ne aka rantsar da alkalin alkalan ƙasar nan, mai shari'a Olukayode Ariwoola, a birnin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Babban jojin ƙasar nan ya sha rantsuwa ne a fadar shugaban ƙasa a Laraba, yau Laraba, a watanni 4 bayan da ya hau kan mukamin sakamakon murabus ɗin da mai shari'a Ibrahim Tanko ya yi. Mai shari'a Ibrahim Tanko ya yi murabus ne a bisa dalilai na rashin lafiya. Wani sako da fadar shugaban ƙasa ta wallafa a shafinta na Twitter ya yi nuni da cewa alkalin alkalan ƙasar nan ya sha rantsuwa ne sanyin safiyar Laraban nan. A nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana son ganin ya kawar da duk wata matsalar tsaro da ke addabar ƙasar nan kafin ya sauka daga kan mulki. Shugaban ya shaida haka ne a yayin bikin bayar da lambobin girmamawa ga mashahuran mutane da gwamnati ta karrama, wanda ya gudana a birnin Abuja. Ya ce yana son ya jaddada alwashin da ya sha a sa'ilin bikin tunawa da ranar samun 'yancin kai na ƙasar nan, cewa burinsa shine ya miƙa wa shugabannin da za a zaɓa ƙasar ba tare da wata matsalar tsaro ba. A yayin bikin karramawar, shugaba Buhari ya kuma tunatar da waɗanda suka samu lambar girmamawar cewa ba an ba su ita ba ne domin kwalliya, sai dai domin tunatar da su nauyin da ke rataye a wuyansu a matsayinsu na 'yan ƙasa na gari. Tun bayan gano wani haramtaccen bututun man fetur da ake amfani da shi wajen sace mai na fiye da shekaru 9, al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da bayyana damuwa game da lamarin. Bututun mai tsawon kilomita 4 an jona shi ne zuwa cikin teku, wanda aka gano bayan da hukumomi suka kaddamar da yaƙi a kan masu satar mai a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Hukumomin da ba su bayyana cewa ko an kama waɗanda ake zargi ba, haka kuma ba a san iya adadin ɗanyen man fetur ɗin da aka sace ta hanyar amfani da haramtaccen bututun ba. A baya dai hukumomin ƙasar nan sun ƙiyasta cewa Najeriya na asarar ganga 600,000 na ɗanyen mai a kowace rana. Satar ɗanyen man fetur daga bututu ko kuma a masana'antun da ke kusa da teku ya zama ruwan dare a yankin na Niger Delta, sai dai ba a saba ganin an sace mai ta hanyar amfani da bututun da aka binne wanda ke zuwa har cikin teku ba. Shugaban kamfanin man fetur na ƙasa Mele Kyari ya ce ana ganin tasirin matakan tsaron da aka sanya a wajen, sai dai 'yan Najeriya na ta nuna ɓacin ransu a shafukan sada zumunta da tambayar cewa me yasa ba a iya gano bututun ba har tsawon shekarun nan. Yanzu kuma sai batun ambaliya, inda hukumomi a nan ƙasar suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 500 sakamakon ambaliyar ruwa da take ci gaba da tafka barna a faɗin tarayyar ƙasar nan. Mutanen da sun mutu ne a makonnin kaɗan da suka gabata. Haka zalika fiye da mutum 1,500 sun jikkata, a yayin da mutum miliyan 1.400 suka bar gidajensu sakamakon ambaliyar ruwan. An fitar da waɗannan alƙaluma ne a yayin taron da hukumomin da ke da ruwa da tsaki a kan sha'anin yanayi suka gudanar a ranar Talata a Abuja, babban birnin tarayya. Taron, wanda ministan harkokin noma ya jagoranta, ya ƙara da cewa baya ga mutuwa, ambaliyar ruwan ta kuma yi sanadin rushewar gidaje 45,249. Rahotanni sun tabbatar da cewa ambaliyar ruwan ta janyo yaduwar cututtuka, musamman ma irin su amai da gudawa da zazzaɓin cizon sauro. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ta aike da jami'anta yankuna daban-daban domin tallafawa al'umma. To dangane da wannan batu, hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET da takwarata ta NIHSA da ke hasashen zubar ruwan sama sun yi gargaɗi a kan yiwuwar fuskantar matsananciyar ambaliyar ruwa a jihohin shiyar arewa maso tsakiya da kudu maso yammacin ƙasar nan nan da 'yan kwanaki kalilan masu zuwa. Darakta janar na hukumar ta NIMET, Farfesa Mansur Bako Matazu, ya ce hasashensu ya nuna yiwuwar samun mamakon ruwan sama a yankunan biyu, wanda zai zama ƙari akan ɓallewar wasu madatsun ruwan ƙasar nan, lamarin da zai haifar da gagarumar ambaliya. Hasashen hukumomin biyu na zuwa ne a daidai lokacin da jihohin Benue da Kogi ke tsaka da fuskantar mummunar ambaliyar ruwan da ta haddasa asarar rayukan jama'a da kuma ɗimbin dukiya.
Ambaliyar da bayanai ke cewa ita ce mafi muni da ƙasar nan ta taɓa gani tun bayan makamanciyarta a shekarar 2012. Farfesa Bako Matazu ya ce tun a watan Fabrairun da ya gabata suka yi hasashen samun ambaliyar ruwa a sassan ƙasar nan, sannan kuma suna tunasar da al'umma halin da ake ciki a sanarwar hasashen yanayin da suke fitarwa a kowane wata. Farfesa Matazu ya ce a shekaru masu zuwa za a samu ruwan sama mai yawan gaske, wanda hakan ke cikin matsalolin sauyin yanayi da ake fuskanta. Yanzu kuma sai batun zaɓuɓɓuka, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasar nan INEC ta ce ta soke rijistar mutane miliyan 2.700 waɗanda aka gano sun yi rijista fiye da sau ɗaya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana hakan a wani taron tattaunawa a kan mulkin demokuraɗiyya wanda ya gudana a birnin Washington na ƙasar Amurka. A cikin bayanin da ya yi, shugaban hukumar ta INEC ya ce nan da watan Nuwamba mutane za su iya karɓar sabbin katunan zaɓen nasu. Ya ce yanzu haka ma an kammala haɗa kaso 50 cikin 100 na katunan zaɓen. Sai dai a cewarsa wata babbar matsala da ke damun hukumar ita ce rashin tsaro a faɗin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa hukumar tana sanya idanu a kan musamman abubuwan da ke faruwa a arewa maso yammaci da kuma kudu maso gabashin ƙasar nan. Sai dai a cewar tasa, hukumar ta INEC ta gana da shugabanni a ɓangaren tsaro na ƙasar nan waɗanda suka tabbatar mata da cewa lamura za su gyaru kafin lokacin zaɓen. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto Mutari Shagari ya ce jam'iyyar Labour ta tuntuɓe shi domin tana son ya zama mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasanta na wato ɗan takarar shugaban ƙasanta Peter Obi. Sai dai Alhaji Mutari Shagari a cikin tattaunawarsa da tashar talabijin ta Channels ya ce ya ki amincewa da tayin ne saboda yana ganin Peter Obi ba zai kai labari ba a zaɓen na shekarar 2023. A cewarsa, ban ga ta yadda Peter Obi zai yi nasara ba. Ya kara da cewa tabbas ana yawan ambaton sunansa a kudu maso gabashin Najeriya, hakanan kuma matasa na yawan ambaton sunansa a shafukan sada zumunta. Wannan siyasa ce. Amma a gaskiyar lamari shine akwai manyan jam'iyyu guda biyu a ƙasar nan waɗanda suka mamaye komai, wato APC da PDP. Ina ganin idan har kana son ka zama shugaban ƙasa to dole ne ka zama a ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyun guda biyu. Ɗan takarar shugabancin ƙasar na ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce yana jiran manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar nan kafin ya fitar da manufofinsa. Ana dai ta sukar ɗan takarar ne saboda rashin fitar da manufofinsa da shirin da ya yi wa ƙasar nan idan an zaɓe shi, makonni biyu bayan fara yaƙin neman zaɓe a hukumance, abin da ya sa masu sukar ke cewa ɗan takarar bai shirya zama shugaban ƙasar ba. To sai dai a wata tattaunawa da ya da BBC, Mr. Obi ya ce ba wai Najeriya ta rasa dabaru ko rubutattun tsare-tsare ba ne, sai dai tana fuskantar tsari marar nagarta da kuma rashin ƙarfin gwiwa a ɓangaren masu mulki domin aiwatar da tsare-tsaren masu kyau. Mr. Peter Obi, wanda ya taɓa yin gwamna har karo biyu a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin ƙasar nan, yankin da ake samun karuwar masu kiraye-kirayen ɓallewa daga Najeriya domin kafa ƙasar Biafra, ya bayyana yadda zai jagoranci ƙasar nan idan aka zaɓe shi. Ya ƙara da cewa babban abin da Najeriya ke buƙata shine magance matsalar tsaro. Wannan matsala ce da ta yi wa ƙasar nan kaka gida, wacce ke buƙatar a mai da hankali wajen kawo ta. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda wani bincike da masana suka yi a jami'ar Glasgow ta ƙasar ta Scotland ya nuna cewa cutar corona ta fi nacewa mata da suke da yawan shekaru. Kuma a cewar binciken, hakan ya fi faruwa ne a yankunan da ba su da abubuwan more rayuwa yadda ya kamata. Hakanan kuma cutar ta corona ta fi nacewa mutane waɗanda suka kasance suna da wasu cututtukan tun asali, irin su raunin hankali da larurar da ke shafar hanyoyin numfashi ko kuma cutar damuwa mai tsanani. Wata mata mai suna Jane Gamewell mai shekaru 55 da ke zaune a wani ƙauye na Scotland ta kamu da corona tun cikin watan Maris na shekarar 2020, amma har yanzu bata warware gaba ɗaya ba duk dai da ta koma aiki. Ta yi fama da wahala wurin numfashi a cewarta, a rana ta biyu bayan kamuwa da cutar, na ji kamar an ɗora min giwa ne a kan ƙirjina. To nan kuma shirin namu zai ja birki, albashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran.
Sai dai kan sanin za ku ji cewa asusun bada lamuni na duniya IMF ya gargaɗi ƙasashe a kan su ƙara shirin tunkarar ƙarin hauhawar farashin kayayyaki. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai ɗora inda asusun bada lamuni na duniya IMF ya shaida wa manyan bankunan ƙasashe a faɗin duniya cewa su ci gaba da yin tsayin daka a gurin yaƙi da hauhawar farashi. IMF ya shaida haka ne ya shaida cewa kaso 3/4 na ƙasashen duniya za su shiga masassarar tattalin arziki. Ƙasashen Amurka da Tarayyar Turai da Birtaniya duka sun bayyana cewa sun samu hauhawar farashin kayayyaki irin wacce ba su taɓa gani ba tun cikin shekarun 1980. Rahoton na IMF ya ce Amurka na fuskantar hauhawar farashi, Tarayyar Turai kuwa na ji a jikinta game da tsadar gas saboda rikicin Ukraine, a yayin da tattalin arzikin China ke samun koma baya saboda kullen corona. Gwamnatin India ta umarci kamfanin Maiden Pharmaceuticals da ya daina haɗa magungunan tarin nan na yara waɗanda aka alakanta da mutuwar yara da dama a ƙasar Gambia. Ministan lafiya na jihar Haryana Anil Vij ya ce binciken da aka gudanar a kamfanin ya gano yadda ake saba ƙa'idojin aiki. A makon da ya gabata ne Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce magungunan da kamfanin ke haɗawa suna ƙunshe da sinadarai masu yawa waɗanda ke iya cutar da ƙoda. Hukumomi a Gambia sun ce suna bincike akan mutuwar yara 66 waɗanda ake alakanta mutuwar tasu da shan wasu nau'ukan magunguna guda huɗu da kamfanin ya haɗa. Kamfanin dai ya ce ya yi takaicin faruwar lamarin kuma yana bayar da haɗin kai game da binciken da ake yi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, yawan masu kamuwa da cutar kwalara a Malawi ya ninka har sau uku a cikin watanni 2, inda hukumomi ke fafutukar yadda za su shawo kan wannan matsala. Yanzu haka dai barkewar kwalara ta yi sanadiyar mutuwar mutane 117 a ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce masu kamuwa da cutar sun ƙaru daga mutum 1,000 a watan Agusta zuwa mutum 4,200 a watan Satumba. A watan Maris ne aka fara samun ɓullar cutar ta kwalara a kudancin ƙasar ta Malawi. Yanzu haka dai cutar ta yaɗu zuwa larduna 22 daga cikin 28 na ƙasar. Masana sun yi gargaɗin cewar yaɗuwar cutar za ta iya kasancewa a cikin watan Nuwamba, sa'ilin da damuna za ta kankama a ƙasar. Bayanai daga Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun nuna cewa ɓarkewar kwalara ta Malawi ita ce mafi muni a faɗin duniya. Wani babban jami'i a fadar White House ta Amurka ya ce shugaba Joe Biden zai sake duba alaƙar ƙasar da Saudiya bayan matakin da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ta ɗauka. Ita dai ƙungiyar ta OPEC ta yanke shawarar rage yawan man da ƙasashe mambobinta ke haƙowa. Mai magana da yawun hukumar tsaro John Kirby ya ce lamarin ya bakanta wa shugaba Biden rai kuma zai duba alaƙar su da ƙasar ta Saudiya. Shugaban ya kai ziyarar gaisuwa da roƙon iri ga Saudiya a cikin watan Yuli, inda ya bayyana buƙatar Saudiya ta ƙara yawan man da take haƙowa a yayin da ake fuskantar ƙarancin man a faɗin duniya saboda yaƙin Ukraine. Daga fagen wasanni kuma, sabon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Ibrahim Gusau ya karɓi ragamar shugabancin NFF ɗin daga tsohon shugabanta Amaju Pinnick.
A ranar 30 ga watan Satumba ne Gusau ya lashe zaɓen da aka gudanar a birnin Benin bayan babban taron hukumar ta NFF da aka yi. Daraktan yada wato daraktan sadarwa na hukumar, Ademola Olajire, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa cewa an gudanar da bikin miƙa ragaman mulki ne a ɗakin taro na NFF da ke gidan Sunday Dankaro. Sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da babban sakataren NFF ɗin Muhammad Sanusi da mataimakin babban sakatare Emmanuel Ekpeme da sauran ma'aikatan gudanarwa. Olajire ya bayyana cewa Pinnick a lokacin da yake miƙa ragamar mulki ya buƙaci mahukuntan hukumar da sauran ma'aikatan da su baiwa Gusau da tawagarsa cikakken goyon baya kamar yadda suka bashi da tawagarsa. Ɗan wasan gaba na Real Madrid ya kai ƙungiyar ga nasara a karawarta da Shakhtar Donetsk a ranar Talata bayan ƙwallonsa a minti na 95 gab da tashi daga wasa, wato bayan ƙarin lokaci, wadda ta taimaka wa ƙungiyar yin canja ras da ci 1-1 kunnen doki, duk da cewa ya samu raunin da za a iya hana wato zai iya hana shi haskawa a wasan da ke tunkaro ƙungiyar a ƙarshen mako. Har zuwa tafiya hutun rabin lokaci dai babu wacce ta iya zira ƙwallo a karawar ta ranar Talata, amma kuma a minti ɗaya da dawowa Donetsk ta samu ƙwallonta ta hannun ɗan wasanta Zubkov gabanin ƙwallon da Rudiger wacce ya ci da ka bisa taimakon Toni Kroos. Madrid, wacce ke riƙe da kambun gasar dai kai tsaye ta samu damar tsallakawa rukunin 'yan 16 bayan wasan na ranar Talata wanda ya gudana a birnin Warsaw, wanda ke nuna cewa ta karkare wasanninta na rukuni da maki 10 a matsayin jagora biye da RB Leipzig, wacce ita ma ta yi nasara a wasanta da Celtic a ranar Talata da kwallaye 2-0. An dai ga yadda Rudiger ya fita daga filin jina-jina sakamakon taho gamar da suka yi da mai tsaron ragar Donetsk Anatoliy Trubin, wanda ya kai shi ga fasa gefen ido, lamarin da ya kai ga yi masa ɗinki. To nan kuma labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.